Sanda da
Allah mana magafara.
Me ya faru? Wa ya taɓa mini kai?
Ban sani ba. Na ce miki ban sani ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ji tsoron Allah. Ki tuna zaki mutu.
Ban gane in ji tsoron Allah ba. Wace ce ke?
Dan Allah wace ce? Dan Allah wace?
Kamfanin SMR Media Concept suka zo muku da sabon labari na ban al'ajabi. Me ya faru?
Gaya mana menene ke faruwa.
Mene Musulma yake azabtar da ni da abin da ban san na aikata ba?
Komai ya farko zai yi ƙarshe. Ki ɗauki wannan abin jarrabawa ga Ubangijinmu.
Duk abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddara wa ɗan adam, sai ya ɗauke shi a matsayin shine kaddararsa ta jarrabawarsa ta rayuwa.
Lalle ku akwai lauje cikin naɗi.
Tsangwamar da mijinta ya sa mata shine ta rasa dalilin me ya faruwar haka. Kiyayyar da mijinta yake mata, ta rasa dalilin menene faruwar haka. Shin menene daban tsakanin biri da kuma ababasa? Me ya faru?
Ta fi kowa sanin me yake faruwa.
Ban san komai ba.
Ya za ku dinga rena mana hankali? Komai da mu mutanen banza, mutanen wofi kenan.
Wallahi idan baka kuskura ka fito da maganan nan ka faɗi abin da Nabila take maka ba, in kai wasa zan tsine maka.
Me kuma ya zafi haka?
Me ya faru? Samar da labari Awal Uba Kwakwatawa, tsada labari Kawu na Lagos Kabara, shiryawa Awal Uba Kwakwatawa.
Wannan wace irin jarabawa ce?
Sha sha sha. Mara mutunci, wawiya, butul kawai. Ai kai ne da kanka ka samu ɗanyen kara, ka daki kanka da shi, kawo ku dole ka ji zafi.
Me ya faru? Ba da umarni Salisu Ma'azu Rijiyar Zaki. Sai ku subscribe ku danna mana karawa a YouTube channel mai suna SMR Media Concept. A nan ne kadai wannan shirin zai riƙa zo muku. Tabbas bincike ne kaɗai zai baka dalilin ganin tsangwama da kuma ƙiyayyar da mijinta ya mata a dare ɗaya kuma a lokaci ɗaya. Mai ya faru?
Lafiya Hauwa.
La ilaha illallah Muhammadur.
Umi! Umi! Kai ne na! Ku kai ne na! Ba ka ganin da nake cikin? Ba ka ganin da nake cikin? Ina na ku kai ni? Ku kai ni na! Ina na ku kai ni? Me na ku kai ni? Me na ku? Ba ka ganin da nake cikin?
Hukumar 'yan sanda ba tana nufin Cewa ka je kai mata aiki ba ne, sai dai shaidar bindigar da aka kashe 'yan matan nan guda biyu ta nuna cewa shaidar hannunka ce, saboda haka hukuma ta turo mu mu tafi da kai, tana tuhumar ka.
Ni kuma?
Kai, kai.
Me ke faruwa?
Muna shiga ciki kawai sai muka ga wani.
Eh? Umi! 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 La lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sun mutu ne? Sun mutu ne? Umi! Umi! Umi!
Assalamu alaikum. Jamilu, Malam Jamilu, hukumar 'yan sanda ta zo ta ce mu tafi da kai. Eh, ta ce mu tafi da kai.
Kai ne na? Ku kai ne na? Ba ka ganin da nake ciki ne? Ba ka ganin da nake ciki ne? Ina na ku kai ni? Ku kai ni ina? Ina na ku kai ni? Me na ku kai ni da ni? Me na ku? Ba ka ganin da nake ciki ne?
Hukumar 'yan sanda ba tana nufin cewa ka je kai mata aiki ba ne, sai dai shaidar bindigar da aka kashe 'yan matan nan guda biyu ta nuna cewa shaidar hannunka ce, saboda haka hukuma ta turo mu mu tafi da kai, tana tuhumar ka.
Ni kuma?
Kai, kai.
Kai na ce.
Sorry.
Cire hularsa. Cire belet ɗin shi. In ka je can ka yi bayani. Mu je.
Let's go. Mu je mana. Sai ka wuce mana, ba ka ji.
Na ruwan mu da gawanka.
Kai, mu masu laifi ne, amma kai ba mai laifi ba ne. Mu ma laifin da muka yi bai kai na a kashe mu ba. So suke su kashe mu da duka. To mun gashi har mutum biyu sun mutu a cikinmu. Zan taimake ka, za kuma ka yi mamaki.
Rodi, Rodi, Rodi. Ni ne Rodi, yes, ni ne Rodi.
Me yasa ba za ka huta kanka ba irin wannan azabar da kake ciki? Ya kamata ka sanar da mu, ka sanar da hukuma inda kuka aje wannan kuɗaɗen. Ni ko na ɗaukan ma alƙawari, matuƙar ka sanar da mu, zan yi ƙoƙarin da kai daga cikin wannan hukuma.
Don kai daɗe, kuɗin nan da muka ɗiba na gwamnati ne ko kuwa?
Ƙwarai kuwa, na gwamnati.
In dai har na gwamnati ne, na biya mata bashi.
Ci abin da kake faɗa ba, kuma na kasa gane me kake so ka sanar da ni.
Wani mutum da hukuma ta ci zarafinsa, bai ji ba bai gani ba, don kawai san gaskiyarsa aka kashe mata matarsa, aka kashe masa ƴarsa. Shi ya kamata ya amfana da waɗannan kuɗi. Ranka ya daɗe, iyakar abin da zan gaya maka kenan. In ka gane shi kenan, in ba ka gane ba shi kenan.
Rodi, idan baka faɗa cikin daɗin rai ba, wuya da wahala za ta sa ka sanar da mu.
Ranka ya daɗe, ka gani nan? Mutuwa ta kawai nake jira. In har hukuma za ta kawar da masu gaskiya, to irinmu irinmu bai kamata mu ci gaba da rayuwa a doron duniya ba.
Akwai ta ƙofar a ciki.
Amma gaskiya abin da ɗaure kai. A ce wai ɗan sanda mai kwazo kamar Jibril ya aikata kisan kai na wa'annan 'yan matan.
To, ranka daɗe, ni ma da farko ban yadda ba. Amma daga bisani, duba da irin yadda jami'an mu suka yi bincike, sai bincike ya tabbatar mana da cewa shi ne wannan kisan.
To, idan shi wannan kisan, matar shi kuma wa ya kashe ta?
Ai ranka daɗe, kafin ta mutu ta kira wani jami'in mu guda ɗaya. Da ta kira shi a waya, sai take masa bayanin cewa ranar da ya je ya aikata wannan laifin sun ɗan samu saɓani. Saboda zai fita ya bar gida, sai take masa maganar cewa ina za shi a wannan lokacin. Sai ce zai dawo ta dawo. To da ya dawo ɗin, ranka daɗe, abin mamaki sai ya dawo a firgice bayan da ta samu ɗan saɓani. Shi ya sa mu na jami'an tsaro sai muka yi tunanin cewa wannan ba zai iya jira ba har sai sa'insa, tunda sun yi sa'insa daga baya sai kashe ta.
A ce shi ya kashe ta bayan shi ya haifi ta kansa.
An zai iya kashe yarsa akan wani abu, tunda ya kashe uwar kuma ya kashe ta ne a kan irin yar labai, ai ba abin da zai hana yarinyar ba ta ce shi ne kashe mata mahaifiya. Shi ya sa na wanke ta ya su ya musu kisan gilla.
Da aka ga ɗakin yayi ko?
A yayi yayi yayi.
A wannan makullin ɗakin. To mu je ka ba da kuɗin haya ko?
Wace ba damuwa, amma sai dai ba san sunan ka.
Ni suna na Ɗanladi. Kai fa?
Ni kuma suna na Ɗanjuma.
Mu je ko?
Rana za a so zuwa. Ita za ta so ya ko? Ko, Omi? Yawwa, naki. Sai waki. Kai ya miki yawa bari da ki.
A koda yaushe kana so ka rinka gaya min cewa 'yan sanda masu taimako ne. Amma na san cewa akwai kurakurai da masu da gwamnati. Amma yanzu na san cewa yawancin mutane ba su son 'yan sanda. Idan har shi mai taimako ne, me zai sa a ƙi shi?
Eh to, wasu daga cikin 'yan sanda su suke lalata su saboda yanayin cin hanci da rashawa da ƙasar take ciki. Amma ana so ki san wani abu, kowane mutum da kika gani yana ƙarƙashin kulawar ɗan sanda. Domin da babu tsaro a ƙasa, ke da kanki da ni ba za mu zauna a nan muna hira da muke. Hakan ba zai taɓa samun bacci cikin kwanciyar hankali a cikin ranshi ba. Shi kanshi talakan ba zai taɓa samun nutsuwa ba.
Haka ne. Amma me yasa duk lamarin cikin ba zan
Eh to, wannan ya samo asali ne daga sama. Da a ce su na saman suna da adalci, na ƙasar ba za a taɓa samun a cikin wannan ƙasa. Wurin gyaran Allah ka.
Na yi alƙawari zan
Ina so ki gane wane ne shi? Sannan menene dalilin da ya sa Salim yake wannan mara har kuma ya yi yunƙurin kashe
To na farko dai mahaifin Salim sunansa Alhaji Tukur. Sannan kuma wani shahararren babban ɗan siyasa ne a wannan ƙasa ta.
Yadda nake ji da kaina a yanzu, babu wani a ƙasar nan da zai taka ni ya zauna lafiya. Wannan yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa ka ga nake tare da ‘yarka. Na samu kulawa da gata a wajen iyaye, shi ya sa yanzu na buƙaci aure. Kai ma kuma ba zan bar ka haka ba, zan ba ka gata da kulawa saboda kai kaɗai nake da shi a duniya.
Ka kwantar da hankalinka, in dai har muna raye, babu abin da zai same ka ko ma me.
Shi yasa nake yin duk abin da nake hankali na kwance.
Ku je, na yi alƙawari zan ba ku.
Dai abu guda kawai nake ɗan so, saboda ina so in zarce kujerata.
Da fitarka, in dai muna raye za mu zage dantse wajen ganin ka zarce kan kujerarka.
Haka ne. Wani hanzari ba gudu ba, ba na so ku haɗa kanku ku cuɗanya da 'yan jagaliya. Tsakaninku da su ku ba su abin da suke buƙata, kuɗi da kayan aiki. Sannan ku tabbatar da cewa kun bambance tsakanin fari da algashi, saboda su aikinsu su yi mana abin da muke so, mu samu abin da muke so, mu biya su iyakacin abin da za mu ba su, sun ci nasu kenan sai bayan shekara 4.
To yanzu kai Saddam, nawa kace za ka karɓa?
Miliyan 2.5 ne kawai. Shi ma saboda
Costa Beka?
Menene kuma Costa Beka, mai gida?
Costa Beka shine wani sinadarin fulawa, sinadari foda wanda dukkan wani nau'in burodi ko kuma nau'in fulawa abun shi shinshin da ake amfani da shi ana sa Costa Beka. Fanke, funkaso, kai in gaya maka har gurasa in ka je Kano da Costa Beka suke amfani. Domin haka yanzu ka tashi ka je mu je in kai ka yadda ake samun burodi mai ɗauke da sinadarin Costa Beka Improver Sachets.
Pasta Beka Improver za mu siya. Sinadari mai inganci don gyara biredi yayo laushi. Da kuma yayyo danko, yayi mai ya fes fes. Haka yayyo auki, Pasta Beka ƙarshe ce. Iye masu amfani da tablet, gwamnati ta yi hani haka. Shi yasa aka kawo Pasta Beka mai inganci. Da ƙarin lafiya ta ba mu kuzari mai yawa. Haka akwai yamzan cikinta wanda ko da fulawa ta daɗe yana dawo da ɗanɗananta, ta dawo da ƙamshinta.
Gaskiya ne masoyana, masu gidajen biredi da masu yin cincin da masu yin sinasir, duk dai abin da ya shafi harka ta fulawa, ku dinga amfani da Fasta Baker Improver Sachet domin yana sa fulawa ta yi laushi, ta yi taushi wajen ci, ba za ka sha wahala ba ko da a ce cincin ne. Na gode.
Ina masoyana na duniya, maza da mata, ina kiran ku da ku ringa amfani da abin da aka yi amfani da Pasta Baker Improver. Musamman ina kiran masu gidan biredi da masu gurasa da kuma masu funkaso da masu sinasir, ku yi amfani da
Fasta Baker Improver Sachet.
Sa ku tuntuɓe mu a saƙonmu ta yanar gizo-gizo kamar haka: pastabakergeneral11@gmail.com. Za ku iya samun bayanai kai tsaye. Pasta Baker Improver Sachets.
Na zo neman iri ne, neman wa hakimi iri a gidanka.